Shi kana tunanin cewa duk ma mabiyin shi, wato dan takarar shugabancin ƙasar Najeriya, to Bola Ahmed Tinubu, kana ganin zai yarda da cewa akwai alaka wanda shi har yanzu ya kai ga shi dan takarar ya fito yana batu haka?
Eh, to wani abu ne ya biyo baya kuma ai wannan wanda ba za ka iya cewa ga yanda abin ya kasance ba saboda
Idan kamar yadda mun maka bayani a baya, akwai lokacin da kamar lokacin za a fidda
Fidda gwani, eh.
Kamar yadda maka magana, za ka ga an fito da wani bidiyo wanda yake ta yawo da yake ta cewa kamar shugaban kasa baya tare da shi, ga kuma wannan batun ya fito. Kaga shi mai duk wani mabiyin shi zai yi kamar a'a, ba lallai a ce da to da yawa ma za ka ga wasu suna ma misalta ko kuma ce fasalta maganar da cewa ai daman can shi shugaban kasa da Muhammadu Buhari ba son shi yake ba, kuma ga wannan batu ya fito, kuma ga shi yanzu kai kana magana cewa akwai alaka. Kai ba ka ganin cewa wannan kai dai faɗa ne irin naka, ko dai a'a kana ganin lallai akwai tabbacin?
A'a. A'a, no, ai tsakanin shugabancin ƙasa da ɗan takarar shugaban ƙasa wanda shine leader na jam'iyyar a wannan lokaci, akwai fahimta tsakaninsu. An sha nuna su, kun sha ganin su wurare da dama. Ya bi shi sun tafi kamfen da shugaban ƙasa da ɗan takarar shugaban ƙasa, sun je kamfen jihohi daban-daban. Sun je kamfen. In babu kyakkyawan halaka ko kuma babu wani zumunci tsakaninsu, ba zai je ba. Kuma ba wanda ya sai masa dole ya ce sai ya je.
Eh, wato Malam Abdullahi, idan ka duba wato bin mutum ya je kamfen ko kuma ku yi wannan, tunda idan jam'iyya ɗaya ya haɗa ku ko ma a ranka baka san shi, dole ya zama dole.
Dole, yes.
Eh, to shi dai ai batun kenan. Shi dai duk yadda za a yi dai, shi dama mai wato duk wanda mabiyin wannan shi mai neman shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zai kaman duk yadda za a yi dai kawai babu wani soyayya tsakaninsu, babu wani kyakkyawan alaƙa tsakaninsu, daman can ba san shi yake ba.
Babu kyakkyawan alaƙa tsakaninsu.
Amma kai kuma kayi magana cewa akwai alaka.
Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu.
Amma kuma ga wannan abun ya fito da shi har shi mai dan takarar shugaban kasan shi ya fito yake magana akan cewa, kuma a maganar shi ya fito ne kuru kuru ko kuma ce kirkiri yana nuna cewa yana yi ne da fadar shugaban kasa direct. Kuma a fadar shugaban kasa kaga da wa yake yi kenan? Da shugaban kasa yake yi. Amma kuma gashi kai ka nuna cewa akwai alaka kyakkyawa tsakanin su.
Eh. Wannan abin da nake so ka gane, shi wannan canjin kuɗin an canza shi ne da manufar cewa waɗansu sun saci kuɗi, sun yi almandahana, sun yi rubda ciki akan kuɗaɗen Najeriya, kuɗaɗen talakawa. Kuma wayannan kuɗi ba a banki suke ba, akwai inda aka je aka ɓoye su. So sai ya ga cewa to bari ya amfani da wannan dama, in aka canja kuɗi, duk inda kuɗi suke dole za a koma da su banki don a canja. Okay. In ka ce min an yi wannan canjin ba a lokacin da ya dace ba, zan iya yarda da kai in ce maka yi, amma ba wai don akwai wani tsamin zamantakewa tsakanin shi da ɗan takarar shugaban ƙasa ba.
To ai shi wato idan ka duba shi dan takarar shugaban ƙasar ya kamar da kai bayani, ya yi nuni da cewa ba a yi shi akan lokaci ba. Idan da so ake a yi canzan fasalin kuɗi, ya kamata a yi shi ne tun shekarar da ya wuce, a farkon shekara ma, kafin ya zo kan zaɓen. Sai kuma abin ya zo akan ana a saura wata ɗaya a shiga zaɓen su, kuma abin ya zo wanda abin kuma ana tunanin zai shafi masu kuɗi mai masu manyan masu hannu da shuni kenan. Sai kuma gashi abin ya fi shafar talaka, wanda idan akwai wasu hotuna da yake yawa a kafafen sadarwa wanda za ka ga talakawa ne suka fi azabtuwa, wanda haka ga talakawa suna sallah a banki, suna cin abinci a banki, wanda da ba a yin haka. Abin zai bakanta wa talaka rai da har za su yi fatali ko kuma za su yi watsi da jam'iyyar, su zaɓi jam'iyyar da ke jam'iyyar adawa. Kai ba ka ganin haka shi dan takarar shugaban kasa abin zai ta ci mishi rai ko kuma ya ta bakanta mishi rai?
Eh, a shi dan takarar shugaban kasa abin da zai hanga kenan. Shi tunaninsa dama duk yadda za a yi ga ya kai ya cimma nasara shine lissafinsa. To sai wannan abun zai ya zo kuma kaga dole abubuwan za su dawo da baya. Talaka zai canja. Talaka babu yadda za a yi ga gwamnatin da take zalunta talaka, tana ba talaka wahala, talaka na korafi da yawa, kaga ba zai sake zaɓa wannan jam'iyya a matakin shugabanci ba. Kuma kila talaka zai koma ya ga a to a cikin 'yan takarkarin nan waye zai iya jinƙan talaka, waye zai iya idan talaka ya zaɓe shi zai samu sauƙi a rayuwar shi. Kaga dole talaka zai wannan lissafin. So kaga yanzu in ma akwai talakan da ke tunanin za su zaɓi wannan jam'iyya mai mulki ne, to da bijiro wannan al'amarin za su canja, za su koma wani Akalarsu zai koma wani jam'iyya.
canza akalarsu. Jam'iyyar.
Yawwa, a ce jam'iyyar adawa. Akwai wani hoto mai motsi wanda aka nuna cewa shugaban ƙasa tsakanin shekaran jiya ne ko jiya ya je gida a Katsina, ana mai ihu, suna halbi da dutse, ana jifa, ana cewa ba ma yi, ba ma yi, sun nuna rashin jin daɗin su da wannan lamarin, wanda kuma talaka ne, kowa yana da dama Ya faɗi albarkacin bakin shi. Talaka ne kuma duk wanda aka yi ma ba daɗi zai nuna rashin jin daɗin shi abin da aka yi masa. So wannan ra'ayin talaka ne, talaka zai iya abin da yake so.
To jama'a, kar ku mance dai kuna tare da wato gidan talabijin na Afmas Online TV Africa har ila yanzu. A bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora yadda muka tsaya. To jama'a, barkanmu da dawowa daga rabin lokaci. Yanzu kuma sai ku ci gaba da biyo mu a cikin gidan talabijin namu na Afmas Online TV Africa. Kamar yadda muka faɗa, za ku iya ajiye sakonninku ko kuma wato tura wato kuma muhawarar ku akan wannan shafukan namu na Facebook da YouTube da kuma wato Instagram. To Malam Abdullahi, barkamu da dawowa.
Ya barka ka yi.
Akwai wani rahoto da ya fito daga Mikiya TV wadda mutanen karamar hukumar Bichi an kai musu wato sababbin kuɗaɗe domin a canza musu shi da tsofaffi, wanda hakan ya jawo layuka da yawa, wanda da yawa an samu cece kuce da hayaniya, wanda kuɗin ma ana tunanin cewa ba zai ishi wayannan al'umman ba adadin kuɗaɗen da aka kai musu. Wanda daman idan baka mance ba, akwai wani hoto mai motsi wadda wani ɗan majalisa yake ta batu akai cewa kuɗin da aka buga bai kai adadin abin da ya kamata An buga ba.
ta buga ba.
Wanda idan aka ci gaba da haka, abin da yake magana shine kuɗin zai yi yawo amma ba zai yawo a hannun kowa ba, kuma a ƙarshe akwai wanda za su yi asara bila adadin. Kuma gashi an kai wannan canjin kuɗi a ƙaramar hukumar Bichi, wanda wannan babban banki a Najeriya CBN ita ne ta kaddamar da wannan lamari, ta tura wa'annan wakilanta domin a je a canza. Kuma shi akwai hoton da yake yawo akan faifan sada zumunta wadda adadin kuɗin da aka kai ma ina ga kuma da layin mutanen da aka samu, wanda ba lallai ma ya ishi kowa ba. To me zaka ce dangane da wannan? Me za wani shawara zaka ba wa wato gwamnati akan wannan lamarin?
Eh, to ni dai shawarar da zan ba gwamnati in za ta ɗauka shine ta ƙara wa'adin wannan lokaci na canjin kuɗi. Saboda na ɗaya, duk ƙoƙarin gwamnati a wannan lamarin, ana son a maida cinikayya ya koma cashless policy, watan cinikayya inda ba sai da kuɗi a hannu ba, kasuwanci ba da kuɗi a hannu ba. Za ka iya zuwa ka yi sayayya, kawai zai baka account number, sai ka mai transfer, ka ɗauki kayan ka tafi. CBN duk ƙoƙarin su, babban bankin Najeriya, abinda ake so a koma cashless policy. Duk cinikayya da za ka yi, abinda ba zai wuce 2,000, 3,000, shine za ka iya fitar da kuɗi a aljihunka ka biya da shi ka tafi. Amma abin da ya haura 20,000, 100,000, abin da ya sama ko 10,000 idan ya kama, ka yi transfer. Eh, kaga ya zama cashless policy. Za ka je ka karɓi kuɗi, ka yi sayayya, ka yi cinikin kaya, ka tura masa, kawai ɗauki kayan kai baka. Ka fahimta? To amma a yanzu kamar kasuwanci, kaga kamar yadda CBN, babban bankin tarayya, ta kaddamar da wannan campaign na canjin kuɗi a kasuwanni da wurare daban-daban, yawa sauran ƙananan hukumomi a thank you, da ba su da bankuna. To sai ka duba ga yaya adadin mutanen da ke wurin. Kaga wannan da suka fara suka nuna a Bichi, kaga yadda lamarin ya kaya. Jama'an da suka fito da kuɗaɗen su a hannu don canjin sun fi ƙarfin kuɗin da aka CBN ɗin ta kawo yawa. So kaga a wannan wurin ba a cimma abin da ake so ba. Na ɗaya kenan. Saboda mutum ɗaya ko mutane biyu, misali a ce mutum 10 daga cikin waɗanda suke nema a canja musu kuɗin, kuɗin da suka kawo ya isa ya gama da kuɗin da CBN ɗin ta kawo gaba ɗaya a wannan ƙaramar hukuma. To wannan ɗaya kenan daga cikin ƙananan hukumomi 774 da muke da su a Najeriya. A Najeriya, yawa. To kowace jiha, kowace ƙaramar hukuma tana da irin wannan matsalolin. Ka fahimta? Saboda haka wannan wa'adin da suka bayar, wannan lokacin ya yi kaɗan, ya yi kaɗan sosai da za a ce an ba da wata 3. Wannan wata 3 daga fitowan, watan daga bayyanan wannan kuɗin, sabon kuɗin, zuwa ran da za a daina amfani da tsohon kuɗi shine wata 3 da suka bayar. Kuma wannan wata 3n ya yi kaɗan. Duba da lokacin da aka yi maganan a canja, a yi linking NIN da SIM card.
A Najeriya muna da yawan da mun wuce a ce wa'adin wata 3 ya ishe mu. Muna da yawa, muna mun fi sama da miliyan 200 a Najeriya. Kuma a haka din ma ba kowa ke amfani da layin waya ba. A Najeriya akwai inda ma ba su da INN din, ba su da SIM card. Ka fahimta? So wayanda suke da shi ma, kana ganin wata nawa aka ɗauka ana ƙoƙarin a yi linking NIN da SIM card? An ɗauki tsawon lokaci kusan shekara ɗaya. Wasu ma har yanzu ba a gama ba. A lokacin da aka yi maganin BVN, za ka yi linking BVN da account number ɗinka. To ina mai tabbatar maka har yanzu idan ka je wasu bankunan, akwai account ɗin da ba su da BVN a Najeriya. Kuma haka ɗin ya fi shekara nawa ana fama, har yanzu ba a gama ba. Bare ka zo da canjin kuɗi cikin wata 2, 3 ka ce wai dole sai an yi canjin kuɗi, dole talaka ya sha wahala.
To akwai magana da kai na transfer.
Na'am.
Baka tunanin cewa kamar yadda kai magana akan abin da ya shafi daga 2,000 zuwa 3, wanda shi zaka iya rikewa har 5,000, abin da ya shafi 10,000 zuwa sama, sai transfer.
sama Transfer,
Ko kuma idan ka duba wato a Najeriya ma, ko kuma in ce a arewacin mu, muna fama da wato network, wanda abin nan wani lokaci sai da network. Gashi ka je ka siya abu a wurin mutum, kuma bayan ya baka kaya, ko kuma a misali ma kayan an riga an tafi da shi, maganar transfer kuma ya zo, network ya ki bari. To baka ganin abin shi ma zai dole akwai shi ma akwai wato naƙasu a ta wurin shi ma?
Sosai akwai, sosai akwai na ƙasa, saboda a arewacin Najeriya akwai inda ma ba su da network din. Babu ma network din, ba su santa ba, kuma suna cinikayya, suna mu'amalar su da kuɗi. Ba maganin wani POS, babu network a wannan yanki. Suna harkokinsu na yau da kullum. Wani ma kafin ya shigo cikin gari daga inda yake zai fi wata 2 yana rayuwarsa a ƙauyen shi, daga shi yan uwansa sai iyalansa, kuma suna cinikayya na yau da kullum da kuɗi suna yi. Babu maganan POS, babu maganan wani network, ba komai. Haka suke rayuwa. To yanzu ka zo ka ce in na ciniki da na sayayya in biya ka through POS, to babu network din. Akwai kasuwanni irin na ƙauye wanda ake ci sati-sati. Wa'annan kasuwanni za ga duk mutanen ƙauye na cikin daji, manoma, duk abin da suka noma suna fitowa da shi wannan kasuwa. To shi mutumin ƙauye na daji can wanda bai ma san network ba, bai san ma abin da ake kira network ba, tsakanin shi da inda da cikin garin shi sai yayi kusan karamar hukumar da yake, tsakanin shi da karamar hukuma zai yi tafiyan kusan kilomita 120 ko kilomita 200 kafin ya kai karamar hukumar su. So kaga yana cinikayyarsa a can inda yake ƙauyen su, suna zaman lafiya da yan uwan shi, suna harkokinsu na kuɗi. Aka zo aka ce to wa'annan kuɗin an daina amfani da su, za ka yi amfani da internet ka biya. To babu su da network, ya kake son su yi rayuwa? Kaga ka gurgunta su. So wannan abin inda gwamnatin za ta ji shawara shine ta tabbatar da duk wani lungu da ƙauye da ke faɗin Najeriya an samar masa da network mai kyau. Kamar misali cikin layukan da muke amfani da su na kiran waya, wanda da su ne ake amfani wurin samun network ɗin transfer ko kuma wa'insu abubuwa haka. Za ka duba yau in za ka yi transfer, kai ta ma faru da ni su da yawa, ba su ɗaya ba su biyu ba ya faru, saboda na yi transfer, kuɗin aka yi debiting ɗina, kuma ba a yi crediting wanda na accounting ba da na biya na ba kuɗin. Ni an cire mun, shi bai dropping ba saboda matsalar network. Sai da aka kwana aka wuni tukun kuɗin ya yi reversing mun.
An samu dispense cash ke.
Eh, kuɗin sai ya yi reversing, sai ya dawo. To wani zubin kuma za ka yi sayayya ka biya, za a cire maka. Shi wanda kai sayayya a hannun shi kuɗin bai isa gare shi ba, kuma kuɗin ba su dawo maka ba. Dole sai ka koma bankin ka kayi complain. To idan ya faru da irin mutanen ƙauye haka, ta ina za su, wani bankin za su je su complain?
Kamar misali akwai irin su wato ƙauyuka a jihar Neja. Wasu ƙauyuka da za ka ga sai an tsallaka ruwa kafin a zo karamar Su wato Kwaki, irin su wato Bassa da su ga su da irin akwai ƙauyuka haka wanda dole sai an tsallako ruwa, wanda kuma kila gaba ɗaya ba su ma da network.
hukuma, yawwa.
Za su ma san wato cewa an ma yi ce a je a canza fasalin kuɗi, kuma su wato hada-hadan su akan tsohon kuɗi suke yi.
Babu network.
In ma za su samu wato batu akan cewa an ce a je a canza kuɗi, za ga kafin.
Su tsallako su zo kuma a wato Kuta shine ƙaramar hukumar su, ga banki guda ɗaya ne, idan ban mance bankin shine First Bank, kuma guda ɗaya ne. To kana ganin kuma ga su adadin su yana da yawa, wanda idan aka ce za a musu canjin wannan fasalin kuɗin, har yaushe za su canza wannan kuɗin ko ya ishi kowa har a ce an ci gaba da hada-hada da jama'a? Kaga dole wasu za su yi asara. To kaga an shiga hakkin su kenan. Kamar dai idan muka tuni kamar magana da ne maka a baya, shine wanda shi dan takarar shugaban kasa ya bayani, wanda idan ka duba wannan ƙauyuka, idan abin da ya shafe su kai asara, kaga ba za su zaɓi jam'iyyar nan.
Ba za su zaɓi jam'iyya ba, haka ne.
To a Malam, akwai wani batu kuma da yake shi ma yawo a wato kafafen sada zumunta har ila yau, wanda yanzu haka aka ce 'yan majalisar tarayya da ta gayyaci duka shugabannin bankuna saboda ƙarancin sabbin kuɗi a tsakanin al'ummar Najeriya. To a wannan ƙarancin kuɗi, idan ba mu mance ba, kamar yadda shi wani ɗan majalisa ya fito ya bayani cewa kuɗin an buga shi, ba a buga adadin abin da Ce an buga ba.
ya kamata a buga ba.
Kuma ga shi wato su 'yan majalisun sun sake gayyatan dukkan wasu shugabannin bankuna na ƙasa baki ɗaya su yi zama da su akan ƙarancin kuɗi akan al'umma. To yanzu kana ganin laifin akan su ne ko kuma akan shi shugaban nasu, wato shi gwamnan banki, wato Emefiele, wanda abin da ya kamata a buga ba a buga ba, da kuma gashi shugaban ƙasa ya riga ba da wa'adi a gurguje cewa da 1 ga watan shekarar 2023, 1 ga wata kenan da kwana 31, idan baka canza ba kai asarar dukiyanka. Kuma gashi yanzu an gayyaci shi shugabannin banki. To alhaki yana kan su ne ko kuma yana kan shi wato shugaban ƙasa, kuma yana kan shi gwamnan bankin Emefiele, wanda shi shugaban ƙasa muna tunanin cewa yana da bakin da zai ce ya ƙara abin ko kuma ya ce a ƙara adadin buga kuɗaɗen da su ishi kowa? Gashi kuma su ɗan majalisu sun gayyaci wayannan shugabannin banki. To yanzu alhaki yana kan waye?
Eh, to kafin alhakin ya hau kan koma wadda zai hau, abin da nake so ka gane ko ka fahimta a nan shine maganan da Honorable Gudaji Kazaure ya yi akan maganan kuɗin ba su wadata ba, kuɗin ba a buga su yadda ya kamata ba. In ma da farko an ce ƙarya yake yi, kaga yanzu maganan shi ya tabbata gaskiya, saboda kuɗin ba su isa ba, kuɗin ba su wadata ba, kuɗin ba su isa ko ina ba. Kamar yadda 'yan majalisa suka gayyaci manajojin bankuna daban-daban a faɗin tarayyar Najeriya akan ai zama da su, me yasa kuɗin ba su isa ba? Kamar yadda babban banki ta ce ta wadatar da kowane banki da kuɗin da ya kamata, cewarta.
Cewarta.
Eh, to su kuma wayannan ƙananan bankuna, bankin 'yan kasuwa sun ce kuɗin ba su ishe su ba, babu. Idan ka je za su ce akwai kuɗi yana ATM machine. In ka shiga ka je ka sa kuɗi ɗin katin ka dan ka fitar da kuɗi, sai ka ga tsohon kuɗi ne yake fitowa. Ko da yake na ga an ce babban banki ta fitar da wani lamban waya, idan ka je banki ka ga sa kati a ATM dan ka fitar ka cire kuɗi, ka ga tsohon kuɗi, ka kira wannan lamban ka faɗa. To wannan ma maganan banza ne. So da yawa zaka kira lamban ma zaka ji bata shiga, a kashe take. So kuma so da yawa akwai bankuna da in ka je har yanzu kana sawa da kyar ka samu, in 10,000 za ka cire, 7,000 za ka ga tsohon kuɗi ne, 3,000 ko 2,000 ka gani sabon kuɗi a ciki. So kaga dole ne 'yan majalisa su duba su ga abin nan ai ana yi don talaka ne. Kuma wannan talakawan nan ba laifi su kai ma shugaban ƙasa ko kuma babban banki ba da za a azabtar da su da wannan tunani, a ce duk abin da kake da shi dole ka kawo, wata 3 ya ishe ka ka canza kuɗi. Sannan kuɗin nan da za a canza ba su wadata ba, babu su a ƙasa, ba su yawan da za a ce sun kowa ya wadaci kowa ba. Saboda in ma ana tunanin haka, duk kuɗin sun kwashe sun raba ma kansu.
So gashi a wato ɗan majalisu sun gayyaci shugabannin bankuna kan ƙarancin kuɗi, kuma kamar yadda kai magana tun kafin wannan faruwan haka, a maganan cewa an ba da wa'adin canza kuɗi a ƙasar nan. Akwai hoto mai motsi wanda shi ɗan majalisa Gudaji Kazaure ya fito yana ta kururuwa ko kuma na ta yayaɗawa akan cewa wannan fa kuɗaɗen da aka bugo su ba za su ishi ko kuma ba a buga adadin abin da zai ishi Najeriya ba. To su ɗan majalisun a lokacin da yake ta wannan ba su nan ne ko kuma ba su ganin abin da yake, kuma ba su ji abin da yake faɗa ba, sai yanzu ne suka falka da suke ganin cewa abin zai shafe su, yasa suka kira shugabannin bankuna? Domin akwai wani rahoto da ya fito wadda Aka yi hira wanda aka ɗauka a zauren majalisa kenan, wanda wani ɗan majalisa ya tashi yana bayani akan canza fasalin kuɗin, wanda ya yi nuni da wani ɗan majalisa ɗan uwan shi, ya ce kun ga wancan, a wurin shi na fara ganin sabon kuɗi, da shi bai ma taɓa riƙe ba, ballan ya ce a wurin shi ma ya fara gani, har ya taɓa da hannun shi. Sai ga shi yau kuma an ce an ba da wa'adi a canza. To ba ka ganin cewa wannan abin da aka sa shi, wanda shi shugaban ƙasa ya sa wa'adin, ya sa har suka buɗe baki ke cewa za su gayyaci su shugabannin bankuna, wanda shi da ɗan majalisa Honorable Gudaji Kazaure ta faman yana ta faman magana a kai, har yanzu lokacin ba su ɗauki mataki ba sai yanzu. Ba ka ganin cewa wannan son ra'ayi ne irin nasu, ko kuma a'a, da gangan ne tun lokacin ba su sa baki ba, ko sai da suna ganin cewa abin zai shafe su ne?
Eh, a lokacin da Honorable Gudaji Kazaure ya fito yana magana, yana jawo hankalin su 'yan majalisa da gwamnatin tarayya da su duba su ga abin da fa babban bankin Najeriya ta bijiro da shi zai samar musu da matsala. A lokacin ai kallon mahaukaci suke masa, kallon bai ma san abin da yake yi ba. A yanzu ne da suka gane cewa za ta fa iya shafan kujerunsu, su 'yan majalisun za ta shafi kujerunsu. Saboda idan talaka ya asaran kuɗin shi, kaga na ɗaya ba zai ce ba zai fito ya ƙi zaɓe ba, zai fito ya yi zaɓe, amma ba zai zaɓi gwamnati ba, zai zaɓe su ba, zai zaɓi wani jam'iyya ne, saboda babu yanda za a yi ka sa in yi asaran kuɗi sannan in dawo in zaɓe ka, babu wannan dalilin. So shi yasa suka ga to idan kuma ba su zo sun jawo hankalin shugaban ƙasa da sauran 'yan Najeriya ba, to abin zai zamanto da matsala, za ta shafe su. Kamar yadda na ce maka, akwai bidiyo, hoto mai motsi da aka nuna wayansu suna jifa da dutse, suna cewa ba sa yi ga shugaban ƙasa a jiharsa bayan ya je ganin gida, abin da aka yi masa kenan. To kaga idan suka duba da to shugaban ƙasa aka yi ma haka, to mu ma ashe mutanen mu suna jiran mu kenan, idan muka koma gida za a mana haka. Shi yasa kaga sun yi sauri sun kira, sun ce to a zo a duba a ga yadda za a tafiyar da wannan lamarin, shine kuma sauƙin su.
To a ƙarshe, wani irin shawara za ka ba wa gwamnati?
Shawarar da zan ba gwamnatin Najeriya, musamman a gwamnatin wannan shugaba na Baba Buhari, shugaba ne, gwamnati ne wanda talaka yana da buri a kanta sosai. To amma gaskiya tun daga wannan lokacin da talaka aka kawo wannan gwamnatin ta shigo, talaka bai ji daɗin wannan tafiyar ba. Yawanci kashi 90 na wannan gwamnatin
Na'am, wannan gwamnati.
talaka yana kuka da yawa a kai, kama da abin da ya shafi tsadan man fetur, hauhawan farashin dala wanda akan talaka yake karewa. Yanzu kuma an kawo canjin kuɗi, duk babu abin da talaka ya ji daɗi a kai. Akwai abubuwa da dama da aka yi wanda ci gaba ne na ƙasa, kamar shi canjin kuɗin nan inda aka ce za a samu ci gaba, za a kawo tattalin arziki zai haɓaka da sauransu, amma yana buƙatar lokaci. Da shugaban ƙasa zai ji shawara shine ya ɗan ƙara wa'adin wannan aƙalla wata 6, aƙalla wata 6. Bari in dawo da kai baya kaɗan. Idan ka duba tsohon ₦100 da wanda aka buga sabuwa, har yanzu idan ka duba tsohon wancan na da wanda ₦100 har yanzu tana nan in circulation, tana nan har yanzu bata gama ɓacewa ba. To bari wannan ta shafi 200, 500, ₦1,000, duk a ƙaramin lokaci wata 3 a canja wa'annan kuɗi, kasan abin da ba zai yiwu ba ne.
To Kaga misali yanzu kamar a yadda ka koma baya magana ₦100, a wani rahoto ya fito cewa kamar shugaban ƙasa ya ɗauki samfur ne na wato dala lokacin da su, kamar in ce dala a Amerika ne suka fara canza fasalin kuɗin su, kafin shi ma ya yi wato ɗauki tsarin yadda su ma suka yi, ya ce bari a canza fasalin kuɗaɗen Najeriya, wanda kuma a lokacin su yadda suka yi nasu shine idan aka shiga lokacin suka ɗauko tsarin su shine idan aka shigo da tsohon dala banki, sai a fito da Fitowa da tsoho.
da sabo. Da tsoho.
Kamar yadda mu a Najeriya idan ka shiga da tsoho, da tsohon Wanda su yanzu haka nasu yayi sauƙi, ko kuma ce nasu ma ya kusa wato tafiya.
za ka fita. Tafiya, na'am.
Ba ka ganin cewa da haka Najeriya ko kuma shugaban ƙasa ya bi wannan tsarin yadda Amerika ta yi, Da abin
Da abin zai zo da sauƙi da gaskiya da hakan.
Misali ba ma ba da ko da ma bai ma ƙara shi watannin ba, amma a ce tun lokacin da ya bayar, amma idan a saki kuɗin, idan aka shigo da shi banki, duk yadda za a yi kar a fito da tsohon, a ce sabon ne. Da idan ma yanzu an ba da wa'adin, da mutane kaɗan ne kawai za
Eh, ba ma zai shafi kowa ba, saboda mutane lokacin za ma su canza kuɗin ba tare da ma sun san sun wahala, sun sha wahala wurin canjin kuɗi ba. So in ka je banki, in albashi ne, dama kai ka san sabon kuɗi za a baka. In ka kai kuɗi banki ne, in kai depositin kuɗin ka tsohon kuɗi, in za ka yi making withdrawal, sabon kuɗi ne zai fito. To da hakan aka yi tun wancan lokacin har zuwa yanzu, da abin zai zamanto da sauƙi. Amma a'a, sai tsakanin lokacin da aka ce kuɗin zai ma fito,
Akwai wata ɗaya ma gaba.
Eh, kuɗin bai fito ba har sai bayan wata ɗaya. Sannan bayan fitowar kuɗin, kuɗin ba su wadata ba.
Wasu bankunan ma da su ba masu
Ba su da shi ma, har yanzu babu kuɗin a bankin. Haka za ka fitar da tsohon ka. To shine, to da a ce ya ɗauki wani irin wannan matakin da ita ƙasan Amurka ta yi, to da an samu sauƙi wurin canjin kuɗin nan, da ba zai zamanto da wahala ba. Yanzu idan ka je bankuna da dama yanzu, za ka je ka tarar da mutane da yawa na cikin bankin sun cika, a waje za ka ga mutane da yawa. Shi mashin ɗin ATM ɗin, mashin ɗin da ke waje, mutane sun yi yawa, kuma kusan duka bankunan ne haka yake. Saboda haka dole shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin ta sake ɗamara, ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi tun da wuri, tun kafin ta zo abin ya zo ya ƙure mata, ta rasa kujeranta.
Lokaci ya riga ya kawo kai.
To, masha Allah.
Kuma lokaci kenan idan Allah ya ƙara haɗa mu.
To, masha Allah.
Jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wato Matasa da Siyasa, wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Afmas Online TV Africa, wanda ni Ibrahim Abi Suleja nake karantawa. A yau bakon namu ba kuma bako ba ne, wato dan gida ne, shine shugaban wannan wato gidan talabijin, wato Abdullahi Muhammad Kore. Kada ku mance dai, kamar dai yadda na gaya muku, za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ba mu shawari ko kuma tura kuma muhawara ko kuma tura saƙon ku wato a shafukan mu na sada zumunta irin su Facebook, YouTube da Instagram, wato akan wato Afmas TV. A nan nake cewa mu kasance da ku a wani mako. Bi salam.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.